Ji akwai wani mutum a duniyan nan da idan ya faɗa za mu saurara, idan ya hana za mu bari, to babu da kowa sai Muhammadu Rasulullah. Waɗansu a cikin tafarkinsu sai an bi ta hanyar wani kafin a je wurinsa. Mu ba ma da kowa da zai kai mu wurinsa, muna nan kai tsaye a gabansa, saboda Allah ya ce mana mu riƙe shi, kuma mun riƙe shi, mu da shi ƙamƙam, ba za mu taɓa rabuwa da shi ba har zuwa ƙarshen rayuwarmu in Allah ya yarda. Kuma kowa ma yana neman zuwa wurinsa ne, da mu da kowa masu gudu ne mu je gare shi, amma ba wani da za mu ce wai sai ta hanyarsa za mu je wurin manzan Allah. Mu a aƙidar mu, idan ka ji mun ce shugabanmu, bamu da sunan kowa sai shi kaɗai, Muhammadu Rasulullah. In ka ji mun ce akwai wani da muke neman albarkarsa, mu babu wani mutum ko guda ɗaya a duniya sai Muhammadu Rasulullah. In ka ji akwai wani mutum da za a ce muna neman mu samu ceton Allah ta hanyarsa, to bamu da wani da muke neman ceton Allah ta hanyarsa sai ta Muhammadu Rasulullah. Idan ka ji akwai wani mutum a duniyan nan da idan ya faɗa za mu saurara, idan ya hana za mu bari, to bamu da kowa sai Muhammadu Rasulullah. Waɗansu a cikin tafarkinsu sai an bi ta hanyar wani kafin a je wurinsa. Mu ba ma da kowa da zai kai mu wurinsa, muna nan kai tsaye a gabansa, saboda Allah ya ce mana mu riƙe shi, kuma mun riƙe shi, mu da shi ƙamƙam, ba za mu taɓa rabuwa da shi ba har zuwa ƙarshen rayuwarmu in Allah ya yarda. Kuma kowa ma yana neman zuwa wurinsa ne, da mu da kowa masu gudu ne mu je gare shi, amma ba wani da za mu ce wai sai ta hanyarsa za mu je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riƙe wani ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi yayi asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ka akan shiriya, ya ishe ka akan tafarki da dacewa. Wannan shine tafarkin Ahlus Sunnati wal Jama'a. Shine kafin ya bar duniya yana wasiya wa mutanensa, ya ce bayana za a samu saɓani mai yawa, bayana za a samu rabuwar kai mai yawa. Duk wanda ya tsawon rai daga cikinku zai ga saɓani, saɓani mai yawa. Wannan zai ce ya riƙe wane, wannan zai ce yana neman ceto wurin wane, wannan zai ce shiriyar wane yake bi, wannan zai ce yana bin ɗariƙar wane, wannan yana so yana bin wane ne, wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga irin wannan ya faru, fa alaikum bi sunnati, ku riƙe ni ni kadai, ku bar su gaba ɗaya, sunnata kadai, bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Yanda za ku gane sunnata ta gaskiya ita ce ku dubi sahabbaina da suka biyo bayana. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai faɗi sunan kowa ba, ba kowa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi kadai. Tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka riƙe annabin shi kadai. Idan ya ce kayi, kayi. Idan ya ce ka bari, ka bari. Idan akwai wani malami da zaka sa a gaba, shine wanda in ya zo sai ya ja maka hadisi, ya ce maka Annabi ya ce kaza, ka riƙe annabin shi ka bar shi, ba shi za ka yi koyi da shi ba. Shi abin da za ka yi shine ka ji a wurinsa yaya ake bin annabi. Amma duk mutumin da in ya zo ya gaya maka darajar annabi kuma ya gaya maka darajar kansa, ko ya gaya maka darajar annabi sannan ya hada da darajar wani, wannan ka bar shi, ko shi wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka. Wannan shine asalin ma'anan Muhammadu Rasulullah. Duk wannan ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai ce sai an bi ta hanyar wane. Ha, to a cikin kalmar shahada akwai sunan wane? Cikin kalmar shahada ba ta cika sai sunan mutum ɗaya, shine Muhammadu Rasulullah. In dai kana so ka zama cikakken musulmi wanda ya yarda da Muhammadu Rasulullah, duk waɗancan nan ka ajiye su gaba ɗaya, ka ɗauki Ubangiji, ka ɗauki manzon Ubangiji, ka ɗauki Allah, ka ɗauki manzon Allah. Kana gama wannan ka rufe kowa, ya ka rufe ƙofarsa. Kowa in zai kama ka, ka ce kai ni gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya ake kai gaban manzon Allah? Shine wata aya manzon Allah ya karanta, karanta mun. Wani hadisi manzon Allah ya faɗa, gaya mun. Ana gama wannan aikin, malam ya ƙare, sai ka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji yaya annabi ya faɗa, yaya ake sallah, yaya manzon Allah yake, sai kai irin nasa. Yaya yake azumi, kai irin nasa. Yaya yake hajji, kai irin nasa. Saboda shi da kansa bayan ya koyar da sallah sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, ba irin yadda malam yake sallah ba. Ku yi azumi kamar yadda na yi azumi, ku yi aikin hajji kamar yadda.